Tsohuwar soyayya kashi na 29. Karma. Iya maƙura Zaid ya kai ta, ba za ta taɓa bari ya ɓata mata shirinta ba, balle ya mata katanga da dogon burinta. Sunan Hajiya Asma'u Wamako take so a buga a shafin farko na manya-manyan jaridun ƙasar. Hakanan tana so duk kafafen yaɗa labarai a yi ta maganarta a wannan rana. Tafiya ce ta kama shi na kwana 4. Don haka duk da ya san a cikin kwanakin su Mom za su dawo, bai fasa tafiyar ba. Hakanan ko sallama bai je ya yi wa su Aliya ba, tun ranar sallah rabonsa da gidansu. Ranar da zai wuce airport ya ga ana ta kan shigowa da kaya cikin gidan. Ya tambaya aka ce masa Inna ce ta yi ordering ɗinsu. Bai da lokacinta, don haka ya wuce ba tare da ya yi magana ba. Wani baƙin jewelry box ta buɗe, sai ga wata sarƙan pure diamond a ciki yana ɗaukan ido. Ta sa yanƙwanannen hannunta ta fara shafa shi. Ahmad ne ya siya wa Aliya. Kyautar da ya ajiye kenan zai bata ranar birthday ɗinta na cika shekaru 50. Allah bai yi ba. Da ke duk wani shige da fice nashi ta sani, shi yasa ranar da ya kawo sarƙan gidan ma sai da ta gani. Da ta tambaye shi sai ya ce na Aliya ne. Ahmad, sarƙan lu'u-lu'u zaka ba wa Aliya a dalilin me? Saboda ina son ta, saboda ta cancanci fiye da haka. Idan akwai abin da ya fi diamond, ni Ahmad zan siya mata. Ahmad, ina raye zaka siya wa matarka diamond? Kina raye zan bata duk wani abu da na mallaka, saboda duk abin da na samu to ta dalilin ta ne. Wallahi ba zai yiwu ba, Allah ya kiyaye. Tun rashin lafiyar Ahmad ta ɗauke sarƙan, tun kafin ma Hajiya Fatima ko ɗaya daga cikin 'ya'yansa su gani. Ta ɗaura sarƙan a kan wuyanta tana kallon kanta a madubi. Ba ƙarya sarƙan ya haska ta. Tunda take wannan ne karo na farko da ta taɓa saka diamond. Duk ƙaryanta ya ƙare a gwalagwalai. Bari a ƙare hidimar nan ta waiwayi Zaid sai ya gwammace kiɗa da karatu. Maƙudan kuɗi ta saka a wannan hidima. Yau ba don Zara McCollins ta taimake ba, da Zaid ya sa ta ji kunya a idon duniya. Cake kaɗai da za a mata na 1.2 miliyan ne, domin sawa ta yi a designing cake mai kamar stature ɗinta. Jin kamar ƙaran ƙafar mutum ya sa ta yi saurin maida sarƙan cikin box ɗinsa ta rufe tana leƙen ƙofa. Ranar da su Mom suka dawo, su Aliya 'yar ƙaramar walima suka shirya musu. Farin ciki a gidan har ya yi overload. Ganin Zaid bai zo gidan ba har dare, ya sa Aliya ta tambaya a fakaice. Mom, amma ya Zaid bai san yau za ku dawo ba ko? Ya sani, baya ƙasar ne, jiya ya wuce Michigan. Oh, ta faɗa ƙasa-ƙasa tana tunanin ko me ta yi wa Zaid ya share ta iya waɗannan kwanaki. Gajiya ne a tattare da su, tare suka yi wanka suka kwanta. Abba ya ce, ya kamata na yi wa Hajiyata massage. Alhaji na ka huta, na san kai ma akwai gajiyar a tattare da kai. Kin san in dai hidima wa Hajiyata ce ba na gajiya. Juyar da ita ya yi, ta kwanta rubda ciki ya shiga daddanna mata kafaɗa zuwa baya. A hankali ta fara jin daɗin jikinta saboda yadda muscles nata ke warwarewa. Kusan minti 5 yana yi kafin a hankali ya zare rigan baccin da ta sa. Yadda yake daddanna bare back ɗinta yake ƙara gode wa Allah da ya sa daga ƙarshe ya samu Aliyarsa. Duk lokacin da ya ga tabon jikinta sai ya ji ba daɗi a ransa. Yana jin raɗaɗi sosai idan ya tuna cewa tabon jikinta tabon duka ne. Tashi ya yi ya je wajen dressing mirror ɗinsu ya ɗauko kwalban man zaitun. Da ya dawo ya tsiyayi zaitun ɗin a hannunsa ya fara shafa mata a bayanta zuwa ƙafafuwanta yana yi yana mammatsawa a hankali. Da ya gama ya juyo da ita tana kallonsa tana murmushi. Zuba mata zaitun ɗin ya yi a ƙirji zuwa cikinta yana shafa mata yana daddannawa a hankali. Mai da hankalinsa kan ƙirjinta da ya yi ya sa ta fara jin abin ya bar massage ya koma wani abu daban. Sakowa da kansa ya fara tsotson nipples ɗinta. Alhaji na ka sake layi fa. Hajiya ta, I'm trying to massage them very well ne. Ta yi murmushi kawai tana ci gaba da jin daɗin abin da yake yi. Idan shugaba ba zai iya aikin ba, me yasa zai ɓata mata lokaci? Basussukan da ta ci, ta ci ne da zimmar tana samun kan Zaid za ta umarce shi da ya biya. Ta ya shugaba zai ce mata abin da take so ba mai yiwuwa ba ne? Idan ta iya juya ɗanta a lokacin baya, ta ya juya ɗansa zai gagare ta? Ko da yake ta wani ɓangaren shugaba ya yi gaskiya, domin Aliya ce ta ɓata mata aiki a ƙarshen rayuwar Ahmad, hakanan ita ce dalilin da ya sa ba za ta iya juya Zaid ba. Matuƙar mahaifiyarsa na raye, ba za ki taɓa iya komai a kansa ba. A kowane wayewar rana sai ta roƙa masa tsari daga safe har dare. Ni ba na yi wa mutum ƙarya, idan zai yiwu zan faɗa, idan ba zai yiwu ba ma zan faɗa. Ki haƙura da manufarki a kan jikanki, gargaɗin da zan miki kenan. Tunda abin ya gagari shugaba, ta nemi bokayenta na baya ko za a samu wanda zai iya. Idan ta kama a kashe Aliyar ne ma ai ba komai ba ne, amma tabbas sai ta juya Zaid. Yaro sai shegen taurin rai, Ubansa bai bata ciwon kai ba sai shi? Nawa aka yi shi? Ba don jinin da ke tsakaninsu ba ma da ba abin da zai hana ta sa a hallaka shi. Amma shi kaɗai ne ɗan da zai rinƙa tuna mata da Ahmad. Waya kawai ta yi ta samu abin da take so, cewa aka yi gobe ta zo ta karɓi maganin kuma ta shirya wa hakan. Washe gari duk da baƙi sun fara isowa, haka ta sa direba ya wuce da ita can wani ƙauye a Okene. Shi ma dai kusan kashedin shugaban ya mata, amma shi ya sama mata mafita. Jaddada mata ya yi cewa in dai mahaifiyar Zaid na raye, to ba za ta taɓa samun galaba a kan Zaid ba. Sai dai ya bata abin da zai sauwaƙa mata wajen kawar da Aliyar. Ta amshi abin ta nufo Abuja, wanda ba su iso ba sai ƙarfe 7 na safe. Duk masu tambayar ina ta je sai ta ce duk a cikin shiri ne. Ba wanda ya yi tunanin wani abu, sai dai ana ta gulmammakin almabazzarancin da Innar ke shirin yi saboda bikin birthday ɗin cika shekaru 75 da za ta yi ranar Asabar. Generators, microwave, fridge, gas cooker, standing fans, electric oven har da Android phones. Abin da Inna ta shirya rabawa kenan a wajen wannan biki. Shi yasa bikin strictly by invitation ne, sai an gayyace ka. Lunch suke ci lokacin da Inna ta kira Mom. Da mamaki ta ɗau wayar tana tararradin me Innar za ta ce mata. Ta sake baki lokacin da Innar ke gaya mata batun birthday party da za ta yi ranar Asabar. Na ce ko za ki zo an jima ki karɓi kayan ashobin da aka fitar na matan gidan? Duk da ma ya zo a ƙurarren lokaci, ai za ki samu telan da zai ɗinka miki kafin jibin ko? Mom ta ce insha Allahu zan zo. Har ga Allah bata kawo komai a ranta ba. Tunaninta ƙila Inna ta fara canjawa ne. Bayan sun gama cin abinci, da ta shiga ɗaki take gaya wa Abba yadda suka yi da Inna. Shi kam hankalinsa bai kwanta ba da sudden invitation ɗin nan. Amma tunda Gimbiya ta nuna tana son zuwa, dole ya bata dama. Tun daga yadda ta ga an fente gidan an fara decoration ta san abun babba ne. Shekarun baya Inna ta taɓa celebrating birthday lokacin tun Alhaji Wamako na raye, amma ko kusa bai kai wannan ba. Kai tsaye sashen Inna ta wuce bayan ta gaisa da wasu baƙi da ta tadda a main parlour. Falon Innar ma da 'yan tsirarun baƙi, duk wanda ya ganta sai ya sake kallonta. Ta ƙara jiki, ta yi fresh da ita sai sheƙi take. Jallabiyar da ta sa ta yi rolling da babban mayafi ya sake bayyana ta a hajiyarta. Gaskiya idan ka samu kwanciyar hankali a gidan aure, to ko makaho ya shafa ka sai ya ji. Ba abin da ya kai kwanciyar hankali a gidan aure daɗi. Hajjaju Makkatun, idonki kenan? Mom ta duka tana gaida Inna. Inna sai murmushin yaƙe take yi. Bayan an gaisa ne Innar ta ce bari ta shiga ta ɗauko wa Mom kaya. Tana shiga ɗaki ta ɗauko abin da aka bata, wanda ƙaramar gunki ne da aka ɗaura wa jar ƙyalle. Goshin Mom aka ce ta mannawa, daga nan kuma Mom za ta kama ciwon kai wanda zai kai ta har lahira. Inna ta ɗauko leshin da aka fitar tana ƙoƙarin cusa gunkin a jikin kayan, gunkin ya faɗo a hannunta har kan gunkin ya ɗan tsage. "Na shiga uku," ta faɗa tana ɗaukan gunkin tana karkaɗe shi. Sai da ta cusa gunkin cikin leshin sannan ta kira Mom akan ta shigo ɗakinta. Mom ta shigo tare da sallama. Inna ta ɗau leshin tana faɗin, "Kin ganta? Zai miki kyau kuwa? Na ga fari ne." Mom ta ce zai yi kyau. Inna ta matso tana faɗin, "Bari in gani a jikinki tukunna. Idan bai miki kyau ba akwai wanda suka yi ja, sai a karɓo miki ja." Inna ta manna leshin a jikin Mom a dole wai tana gwadawa. "Ɗan rufe idonki, ga wani datti a gashin idonki, kar ya shige miki ido." Mom ta rufe ido, wanda a nan ne Inna ta yi saurin fito da gunkin nan ta manna wa Mom a goshi har sau biyu kafin ta ɓoye gunkin a bayanta tana faɗin Mom ta buɗe ido, dattin ya fita. Daga gidan Inna wajen tailor Mom ta wuce, inda ta ba da ɗinkin express, daga nan kuma ta wuce gida. Ranar Juma'a ya dawo, daidai Magrib ya iso gida. Yadda ya ga gidan nasu ya cika ne ya sa shi tunanin ko lafiya. Duka ƙannensa suna gida, abin mamaki ƙannen mahaifinsa ma sun zo, idan ka cire Hajiya Safiya da Uncle Abdulwahab su kaɗai ne ba sa nan. Hajiya Fadila ce ta biyo shi falonsa tana masa sannu da zuwa tare da tambayarsa ko da sanin shi Inna ke shirin yin wannan almabazzarancin. "Of course not. Kin san ba zan taɓa amincewa da wannan shirmen ba. In fact ba zan bari a yi wannan shirmen ba," ya faɗa da kakkausar murya. "Yi haƙuri shalelen Aliya, ta riga ta kashe kuɗi ta gayyaci manyan mutane, kuma zai zamo cin fuska a gidan nan idan aka fasa." "I don't care. Idan Asma'u Wamako ta yi abin kunya zai shafe ka Zaid, saboda kai ma jinin Ibrahim Wamako ne." Da ƙyar Hajiya Fadila ta lallashe shi ya haƙura. Ganin hayaniyar gidan ya yi yawa ne ya sa ya fice a gidan ya nufi gidan Mom. Ba ƙaramin yunwa yake ji ba, Allah ya taimake shi ya samu a daidai don sun fara cin abinci kenan. Ya zauna aka serving ɗinsa ya fara ci, sai da ya fara ci sannan ya lura Aliya ba ta wajen. Kamar zai tambaya sai kuma ya fasa ya ci gaba da cin abincinsa.
Da ke ya gaya wa Mom a nan zai kwana, shi yasa aka shirya masa ɗakin baƙi. Bayan ya shiga ɗakin ne Abdul ya shigo ya kawo masa sabon brush da toothpaste. Aliya ta yi tafiya ne? Ya tambayi Abdul. Ba ta da lafiya, ta yi bacci. Tun yaushe? Tun shekaran jiya, har allura aka mata aka sa mata ruwa. Zaid ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Haka kawai ya ji tausayinta ya mamaye haushinta da yake ji, haka nan kuma zuciyarsa na son ganinta. Ba dan dare ya yi ba, da ya sa an kira masa ita, ya gaishe ta. Haka ya kwana da kewarta a zuciyarsa. Gaba ɗaya garin na Abuja ba abin da ake magana a yau Asabar sai birthday party ɗin Hajiya Asma'u Wamako. Makeup artist daga India Zara McCollins ta ɗauko don ta yi wa Inna kwalliya a wannan rana. Shiga uku za ta yi wanda dukkanin kayan da za ta saka ba ƙaramin miliyoyin kuɗi aka zuba ba kafin aka saye su. Event uku za a yi a rana ɗaya, da safe za a yi picnic wanda a gida za a yi shi, sai da rana za a yi luncheon a wani gidan gona, sannan da yamma zuwa dare za a yi Hajiya Wamako's night. A duka events ɗin nan uku akwai different cake da za a yanka, hakanan kowanne da ankon da aka fitar. Da safe ma Zaid bai ga Aliya ta fito ba. Wannan ya sa ya ce wa Mom ta gaishe masa da mai jiki. Mom ta ce tana ɗaki, ka je ka gaishe ta mana. Dama kullum sai ta tambaye ka. Cike da zumuɗi ya haura sama bayan Mom ta masa kwatancen ɗakin. Ya ƙwanƙwasa ƙofa kafin ya shiga haɗe da sallama. Tana ƙudundune cikin bargo ya shigo yana faɗin, Allah sarki, ashe wata jinyar mutuwa take, to Allah ya gafarta miki. Ta ɗago ido ta kalle shi, ta yi saurin sauke idonta jin wani shock da ya ziyarce ta sakamakon haɗa ido da ta yi da shi. Ganin bata tanka masa ba ne ya sa ya sassauta murya ya ce, "Baby, ya jikin naki?" Muryanta da baya fitowa sosai ta ce, da sauƙi. Baby, ki warke kin ji? Ban shirya rashin ƙanwata ba. Aliya ta gyaɗa kai tana ƙaƙaro murmushin dole. An yi taron safe da rana lafiya, da dare Hajiya Inna za ta yanka cake ta ji an mare ta. Ta juyo a firgice amma bata ga kowa ba. Kafin ta ankara an sake kai mata wani marin, wannan karan sai da wuƙan hannunta ya faɗi. Kin fasa min kan ɗana, gashi yanzu ya mutu. Kina tunanin zan bar ki lafiya ne? Wani gici-gicaccen murya ya doki kunnenta. Sake marinta aka yi wanda ya sa ta faɗi ƙasa. Ɗagowar da za ta yi ta ga gaba ɗaya wajen ya yi duhu, sai wasu irin munanan halittu take gani. Na shiga uku, ku kunna min wuta, ku kunna min haske. Gaba ɗaya mutane aka yo kanta ana tambayar lafiya, amma ta wabce ta koma gefe domin mutanen da suka zo wajenta ma wani irin halittu ta ga sun rikiɗa sun koma. A hankali aljanin nan ya ci gaba da tsoratar da Inna, yana yi yana sharara mata mari. Tuni idon Inna ya makance don ba ta ganin mutane sai duhu da munanan halittu. Wayyo, ku taimake ni! Ahmad, Ahmad, ka cece ni! Na tuba, ba zan sake cin zarafin Aliya ba. Na yi alƙawarin ba zan kashe ta ba. Wayyo, ku cece ni, wayyo! Haka Inna ta haukace a wajen wannan taro na birthday ɗinta. Mutane aka fara fito da wayoyi ana shooting. Kaf abin da ta aikata sai da ta tona a wajen. Yadda ta kashe Jamila, ta kashe Alhaji Atinuke, take kuma ƙoƙarin kashe Aliya, da yadda ta yi sanadiyyar kashe ɗanta Ahmad. Duk ‘ya'yanta suka kama kuka jin abin da uwarsu ta aikata. Almost zigidir haka Inna ta fetta da gudu ta bar wajen. Ana a tare a tare, amma ina, ba wanda ya iya kama ta. Underwear skirt ne kawai a jikinta wanda shi ma ta fara yaga shi. Inna na fara hauka ‘yan gulma suka kira Mom suka faɗa mata, sannan aka turo mata bidiyo ɗin abin. Dama da safe kawai ta je hidimar don Abba ya hana ta zuwa sauran events ɗin, ya ce bai yarda da Inna ba, kar ta je ta yi wa Mom walaƙanci a cikin taro. Mom ta tsuguna ta fara kuka. She wished Inna ta tuba kafin wannan rana. She wished Inna bata ɓata sunan gidan Alhaji Ibrahim Wamako ba.